Gatanan gatananku. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa da ku a wannan rana. Shirin Gatanan Gatanan ku ne da yake zuwar muku daga wannan tasha ta Gangari da TV da ke YouTube. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Buri Uku. Kar ku manta.
Ku danna mana subscribe, like da kuma share.
Sunana Yazid Magaji Abdullahi. Idan dai kuna biye da mu, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda komai ya wuce yayin da aka sako Lukman. Muhammad da Fatima Nasir sun tafi aikin wani fim, yayin da shi kuma Mansur ke zaune kusa da abokinsa, domin kuwa an canza musu ɗaki. Ana sa ran gobe za a yi mai aiki. Wayar Abbas ya ɗauka, ya lalubo lambar mahaifiyarsa, ya kira sau uku tana ta katsewa, yana kiran na huɗu ya ji an ɗauka, ya yi sallama, ya ji namiji ne ya amsa. Mansur ya gaishe shi, bayan sun gaisa ya ce, "Don Allah mahaifiyar Abbas nake nema." Mutumin ya yi shiru, can ya ce, "Allah ya mata rasuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya kalli Abbas da ke kwance a gadon asibitin, ya ƙara riƙe wayar da kyau, da yake daman lambar ya ɗauka a wayarsa ne, ya ce, "To don Allah ko zan iya samun wani makusancinsa?" Rai a ɓace mutumin ya ce, "Malam, ban gane mai magana ba, je ka kai tsaye ga abin da ya sa ka kira." Mansur ya ce, "Dama Abbas ne." "Dakata malam, ban san jin komai dangane da asararren nan." A razanar cire wayar daga kunnensa, ya kalli lambar da ya ɗauka da tunanin ko ya yi kuskuren lamba ne. Mutumin ya ci gaba da cewa, "Har abada na yi da na sanin haihuwar Abbas a matsayin ɗana, haka zalika mahaifiyarsa ma, domin shi ya kashe mahaifiyarsa ba wani ba. In ma kana tare da shi, kai gaggawar bar shi, domin fushin iyaye da fushin Allah yana kansa." Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Sai ya ji an kashe wayar daga can. Sororo ya yi cikin mamaki, ya rasa meye abin yi. Ya shiga sarƙaƙiya mai tarin yawa. Na farko dai ya san cewa nan ba garin su Abbas ba ne. Na biyu kuma, shin wannan wanda ya kira mahaifin Abbas ne ko kuma yayansa? Domin dai ya san cewar mahaifin Abbas yana ji da shi sosai. Na uku kuma, wanda ya fi kowanne tashin hankali shine furcin shi ya kashe mahaifiyarsa da kansa. Ya ƙara kallon Abbas sosai da yake kwance a gadon asibiti. Ya sa wayarsa da ta Abbas a aljihunsa. Tana tafe, sauran nurses na biye da ita a baya. Waya take yi tana faɗin, "Don Allah sis ki yi haƙuri, wallahi jiya na yi niyyar dawowa, to yanzu haka ma aiki zan shiga, na gama aikin da ya kawo ni, ina shirye-shiryen tafiya, mai asibitin ya min kiran gaggawa, wai akwai wani wanda zan duba. Daga can aka ce, to yanzu yaushe za ki dawo?" Dr. Saudat ta ce, "Gobe ko jibi, Allah ya kai mu," aka ba ta amsa. Saudat ta ce, "Amin yar uwa." A daidai lokacin da suka shiga ofishin babban likitan, wayar Mansur ce ta fara ƙara, alamun kira ya shigo wayarsa. Yana dubawa sai ya ga kiran Fatimar Nasir ne, ya ɗauka suka gaisa. Ta ce, "Yaya ake ciki, an fara aikin?" Ya ce, "Likitar muke jira, an ce tana hanya, yanzu haka ma ina harabar asibitin, ita nake jira." Ta ce, "Ya farfaɗo ne ko har yanzu bacci yake yi?" "Barci yake yi Tima." Ta ce, "Ya na ji muryarka wani iri?" "Ina cikin tashin hankali ne Tima." Shiru suka yi na 'yan wasu sakwanni. Can ya ce, "Har kun gama shooting ɗin ne?" Tima ta ce, "Eh, mun gama na wannan location ɗin. Yanzu haka muna ƙoƙarin barin wajen ne." Ya ce cikin dakushasshiyar murya, "Yaushe za ku gama aikin gaba ɗaya?" Ta ce, "Eh, gaskiya ni nawa ina sa ran yau ko zuwa gobe za mu gama. Amma shi Muhammad sai sun kai nan da sati ɗaya, tunda kaga shi continuity ne." Mansur ya ce, "To ina ganin ko ku riga ni tafiya ko na riga ku tafiya, amma ba na tsammanin tafiyar mu za ta zo ɗaya. Mai yasa ka ce haka?" Tima ta tambaye shi. Wani mutum ne ya katse shi daga bata amsa da yake ƙoƙarin yi. Mutumin ya ce, "Yallaɓai, bismillah, an ce ka shigo, likitar ta ƙaraso." Ya ce wa Fatima yana zuwa, suka kashe wayar ya shiga ciki. Sallama suka yi cikin ofishin likitan, su biyu ne a ciki, daga babban likitan sai baƙuwar likitar, wacce yake zaton ita ce likitar ƙashin. Jiki a sanyaye ya ƙaraso wajen, ya sake yin sallama.
Dr. Saudat hankalinta na kan wayar da take chat, bata ɗago ba, shi ma hankalinsa na wajen babban likitan. Yana ƙarasowa likitan ya ɗauko wasu takardu ya miƙa wa Mansur, ya ce, "Wannan shine kuɗin aikinku, za ku je ku biya kafin mu fara aiki." Ganin irin maƙudan kuɗin ya sa Mansur ya saki baki, kan shi ne ya fara sarawa, ya samu waje ya zauna. Tunani ne ya zo masa barkatai. Na farko, ganin irin adadin kuɗin aikin. Na biyu, ta ina zai fara nemo wa'innan maƙudan kuɗin. Na uku, me Abbas ɗalibi ya zo yi a garin Jos? Wa ya sani a garin Jos?
Ya ɗan yi jim na 'yan wasu sakwanni yana tunanin ta ina zai fara neman wa'innan kuɗin. A cikin abokansa kaf mutum ɗaya ne babu haufi babu shakka yana kiran shi ya ce mai yana son wa'innan kuɗin zai bashi. To amma in ya kira shi wayar shi ba ta shiga, shi kuma har ga Allah ba zai iya tambayar Fatima cewar yana son kuɗi a wajenta ba, duk da cewa ya san zai samu. Fatima Nasir tana ɗaya daga cikin yaran Mansur wanda shi ya kawo su harkar industry, domin iyayen Fatima Nasir amanar ta suka bashi. A cikin yaran da Mansur ya ɗaga a harkar industry, Fatima Nasir da Muhammad su ne kawai suka riƙe mai amana. Ganin duniyar fim ta daina yi da shi shine su ma sauran yaran suka guje shi. A cikinsu har da babban jarumin da duniyar fim take yi da shi a yanzu, da kuma manyan jarumai mata guda biyu. Wayarsa ya ji ta fara ƙara, a razane ya dawo daga dogon tunanin da ya faɗa. Yana duba mai kiran ya ga Abbas. A razane ya miƙe ya ce, "Alhamdulillah." Yadda ta ga ya miƙe sai da ta razana, hakan ya sa ta tsaida chat ɗin da take yi ta dube shi. Kafin ta kai ga duban fuskarsa, an yi rashin dace ya kau da fuskarsa ya fita domin magana da abokinsa, ita kuma ta ci gaba da chatin ɗinta. A waje kuwa mamakin kiran abokin nasa da ya gani yake, inda ya ce, "Haba Abbas, wato kai ba a neman ka a waya a same ka, sai dai ka nemi mutum ka samu ko?" Murmushi Abbas yayi ya ce, "Haba man, kai ka san ko zan sa kowa a blacklist, kai dai ba zan sa ka ba. Wallahi tafiya ce ta kama ni, na je ƙaro karatu, shigowar dare na yi, kai ne farkon kira a kaf abokanaina." Mansur ya yi murmushi ya ce, "Na gode." Abbas ya ce, "Kana ina in zo in ɗauke ka, domin akwai babban albishir man." Mansur ya ce, "Abbas, wallahi bana gari, ina Jos yanzu haka." "Jos kuma?" Abbas ya tambaye shi ya ce, "Aikin fim ne kai ka Jos?" Mansur ya ce, "Eh to, abu biyu ne ya kawo ni Jos, amma kuma sai ga na uku ya iske ni a garin." Abbas jin yanayin muryar Mansur ya canza ya ce, "Me ke faruwa?" Mansur ya ce, "Na farko yaron kawuna ne ba shi da lafiya, wanda ya ɗauki nauyin karatuna, kuma aiki ya dawo da shi garin Jos. Ina Allah Allah dama na zo na duba shi, sai ga jikin ɗansa ya tashi ba shi da lafiya. Sai kuma ga tafiya ta kama su Fatima za su je wani aiki a garin Jos, shine na bi su. Mun je asibitin tare da su, sai gashi na haɗu da ɗalibi a Jos, shi ma kwance ranga-ranga sun yi hatsari." Ɗalibi kuma? Cikin razananniyar murya ya yi furucin, "Tabbas ɗalibi kuwa," ya ba Abbas amsa. Abbas ɗin ya ce, "To amma me zai kai ɗalibi garin Jos, alhalin shi da baya yawo kuma ba wani sanin gari ya yi ba?" Mansur ya ce, "Abin da ke ɗaure min kai yanzu haka kenan, sai dai babban tashin hankalin a nan shine ɗalibi ya kamu da ciwon zuciya, ga karaya da kuma wani abu da ba zai faɗi a waya ba." Abbas ya ce, "Yanzu a Jos ɗin kuna ina ne? Yanzu a Jos ɗin kuna wani asibiti ne?" Mansur ya faɗa mai sunan asibitin da unguwar da asibitin yake. Ya ci gaba da cewa, "Sai dai bil ɗin da suka bani ya tada mun hankali." Abbas ya ce, "Turo min account number da adadin kuɗin da suka nema na turo musu kafin na ƙaraso." Suka kashe waya, ya juya da ƙarfin shi ya koma ofishin likitan. Da sallamarsa ya shiga ya same su su biyu kamar yadda ya bar su. Yana zuwa ya jawo kujerar da ya tashi ya zauna ya ce, "Yawwa doctor, account number za ku bani wanda za a tura kuɗin." Daidai nan wannan likitan da take zaune kusa da shi ta kalle shi, a zabure ta gyara zama, gaba ɗayansu suka juyo suka kalle ta. Shi ma Mansur ɗin zabura ya yi, miƙewa ta yi ta ce, "Man." Shi ma miƙewar ya yi ya ce, "Sauda." Cikin mamaki ya ce, "Me kike yi a nan?" Ta ce, "Kar dai a ce kai ne ka fita ɗazu ka dawo." Ya ce, "Tabbas ni ne, me kika zo yi Jos?" Murmushi ta yi ta ce, "Kai dai zan tambaya, me ya kawo ka Jos?" Ya ja dogon numfashi ya kalle ta ya ce, "Abu biyu ne ya kawo ni Jos, ba zato ba tsammani na iske na uku cike da tashin hankali." Ya ce, "Amma ke me kike yi a nan?"
Likitan ya ce, "Ita ce za ta duba mara lafiyarka." Suka ƙara duban junansu da kyau, sannan ta ce, "Waye naka ba shi da lafiya?" Ya yi shiru, ya kalli ƙasa ya ce,
"Waye namu ba shi da lafiya zaki ce?" Cikin mamaki ta ce, "Ban fahimce ka ba, man." Ya ce, "Ɗalib ne ba shi da lafiya." Dam, ita ma gabanta ya faɗi. Ta kalli babban likitan ta ce, "Doctor, ba dai shi bane wanda na duba fayil ɗinsa?" "Tabbas shi ne," likitan ya ba ta ansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, kuma je in gansa dan Allah. Natsi mana, Saudat, likitan ya ce, "Da alama kun san juna sosai." "Tabbas mun san juna sosai, doctor," Saudat ta ba babban likitan amsa. A can ɗakin da Abbas ɗalibi ke kwance, ya fara buɗe idonsa a hankali yayin da ya ji kansa ya fara sarawa. Ya waiga da idanunsa hagu da dama, ya gansa shi kaɗai ba kowa. Yana yunƙurin tashi, ya ji kansa ya ƙara ƙarfin sarawa. Salati yayi da yunƙurin dafa kansa da hannunsa, sai ya ji hannun nasa ya mai nauyi. Yana dubawa sai ya ga ashe ƙarin ruwa ake mai. Nan ya tabbatar a asibiti yake. Shiru yayi yana kallon sama. Can ya tuno ranar 3 da rasuwar mahaifiyarsa. Mahaifinsa ne ya shigo gida rai a ɓace, ya tsaya ƙofar ɗakin Aina'u, wato amaryarsa. "Kina ina?" ya faɗa rai a ɓace. Ta fito sanye da hijabinta, ya ce, "Ba na makullin ɗakin can na yara." Ta koma ciki domin ta ɗauko. Kafin ta fito sai ga Abbas da Tasu'u sun shigo gidan jiki a sanyaye, sun nufi ɓangaren su kenan. Mahaifin nasu ya daka musu tsawa da cewa, "Kai, ku dakata." Gaba ɗayansu suka juyo suka kalle sa, musamman Abbas da yake cikin tashin hankali na rashin mahaifiyarsa. Mahaifin nasu ya ce, "Tasu'u, zo nan." Tasu'u ya zo jiki a sanyaye. A daidai lokacin da mahaifiyar Tasu'u ta fito, wato Aina'u, ta fito ɗauke da kiɗin da mahaifinsu ya ce ta ce ta ɗauko. Ya amsa daga hannunta ya miƙa wa Tasu'u ya ce, "Amshi nan." Tasu'u ya amsa cikin ladabi. Malam Murtala ya ce, "Maza je ka buɗe ɗakin can ka kwaso mai duk wasu kayansa ka bashi. Kai kuma," ya nuna Abbas, "daga yau ka cire ni a matsayin mahaifinka, kuma in har ka sake gangancin dawowa gidan nan ko ka sake ambata na a matsayin mahaifinka, to wallahi sai ka gwammaci dama baka zo duniya ba." Aina'u za ta yi magana, ya dakatar da ita da cewa, "Kar ki sake cewa komai, so kike yadda ya kashe mahaifiyarsa mu ma ya kashe mu?" Wani zazzafan hawaye ne ya gangaro daga idonsa yayin da wata nurse ta turo ƙofar ɗakin da yake kwance. Ya kalle ta ya ce, "Nurse, ina neman wata alfarma guda ɗaya a gare ki." Ta ajiye kayan da ta shigo da shi ta nufi wajensa. "Ina jin ka, mai zamma." "Allurar mutuwa nake so ki mun." A razana ta ja baya haɗa da zara idanu. "Allurar mutuwa fa ka ce?" "Haka na ce, ita nake buƙata." Shiru tai tana tunanin anya wannan kwakwalwarsa lafiya kuwa? Ganin za ta ɓata mai lokaci, ya yi wani irin mugun yunƙuri, ya fincike ƙarin ruwan da ake mai tare da ɗauko wani ƙarfe mai tsini daga cikin kayan aikin surgery zai buga wa kansa. Wani irin ihu ta ƙwala tare da salati ganin ya daɓa wa kansa a ciki.
Mai sauraro, Assalamu alaikum.
Ku danna mana subscribe, like da kuma share. Mun gode da kallon tashar Gangare da TV.